Mitin da kai ya kasance mitin ɗin cuta ma wasu ne, mitin ɗin cuta ma al'umma ne. Kakkai da in kuna ganawa, don shi Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum, duk inda kaga ana mitin, ana tare, ana kukus, babu alkhairi cikin mafi yawan mitin da mutane ke yi, illa man amara bi sadaqatin, sai in mitin ne da ake yi za a yi umarni da sadaka, ya za mu yi mu tara kuɗin da za a kaza ga talakawa, ga mabukata, ga marayu gari, ga kaza, ya za a yi, au ma'arufin, ko wani abin ƙwarai. Kun yi mitin kuna can, ya za mu yi mu fara sharan masallacin mu, ya za mu yi masallacin unguwar mu, ya za mu yi mu kafa wata ƙungiya ta taimakekeniya, ya za mu yi in zaɓe ya zo mu zaɓi mutumin ƙwarai. Wata ya kasance abin ƙwarai ne, ma'arufin au islahin bainan nas, ko kuma sulhu tsakanin mutane. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, malamai suka ce wannan ko ba don Allah aka yi wannan bayani, ko ba don Allah aka yi ba, la khaira fi kathirin min najwahum, ko ba don Allah aka yi ba alkhairi ne. Saboda me? Saboda ƙarshen ayat sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi, duk wanda ya haka don neman yadda Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, za mu bashi babban lada ta lahira kenan. Ayar farkon ta ya ce babu alkhairi sai wanda ya ɗaya daga cikin wannan abubuwan haka, wa'annan alkhairi ne bi gabdin nazari ko saboda biya kai su. Suka ce misali yanzu ko kafiri ya zo ya ce zai ba da sadaka, sadaka don Allah jama'a taru, akwai marayu a taimake su, sunan abin da ya yi alkhairi ya yi. Kuma kafiri zai yi don Allah, zai da ikhlasi, amma sunan abin da ya yi alkhairi ya yi. Yanzu da kafirin da zai zuwa ya ce akwai marayu da yawa, don haka ni na ba da miliyan 1, ku abokai na ga ku ne kaza kaza, ku ne musulmi, ku zo kuma ku ba da miliyan 1 ɗaya mu haɗa a yi a taimaka ma marayu. Da wani kahirin da zai haka da kahirin da zai cewa a sau bom a dinga tadda ma musulmi, wani ya fi? Kana haɗawa biyu? Baka haɗawa. Shi wancan aikin alkhairi ne. Malamai suka ce ayat ta nuna cewa aikin alkhairi ne ko ba saboda Allah aka yi ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce haka, Ibn Qayyim ya ce haka, Sheikh Sa'id ya ce. Saboda me? La khaira fi kathirin min najwahum, duk mitin din da jama'a ke babu alkhairi ciki, illa man amara bi sadaqatin, sai wanda ya yi umuni ayi sadaka, mitin ne da za a cewa ayi taimakekeniya, au ma'rufin, ko ayi wani abin ƙwarai, au islahin bainan nas, ko ayi sulhu tsakanin jama'a. Sai Allah ya ce gaba, sai Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwan suna da alkhairi ga duk wanda suka zo. Sai in musulmi yayi fa, in don Allah yayi fa, sai Allah ya ai in don Allah kai wannan kana da lada babba a inda Allah ma. Sai ce wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi, wanda yayi kuma don neman yadda Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, ya je lahira yana da lada mai girma. Kaga sai kasance shi ya samu alkhairin duniya, shi ya samu alkhairin lahira. Daga nan ne malamai ke cewa ibada muta'addiya tafi ibada kasira. Misali yanzu da ka tashi cikin dare ka yi sallah raka'a 1000, gara ka ba da naira 1000 kyauta ko ka ce da miskini 1000. Saboda in kai sallah raka'a 1000, in aka yi rashin sa'a ba don Allah ka yi ba, gaba ɗaya zero over duka baka da komai. Amma in ka cire mutum 1000, ko ba don Allah ka yi ba, za su ƙoshi ko ba za su ƙoshi ba. Yanzu in ka ba mutum buhun shinkafa, in ba don Allah ka yi ba, in ya dafa aka ci a an ki ƙoshi saboda ba don Allah ba ne? A'a. Da wanda ya bai don Allah da wanda ba don Allah ya bai ba, don siyasa ya bai, duk in an ci za a ji zuri ko za a ji an ƙoshi, za a ji ciki ya ɗauka. Saboda haka shi ibada wadda ka yi, abin da ibada muta'addiya wadda amfanin ta ke kaiwa ga wani. In ka taimaka ma wani, ladar da ake samu ya fi ka tsaya kai kai taka ibada wadda ba ta kai ga wani. Saboda me? Saboda taka da an samu matsala ya zan ba don Allah ka yi ba, babu amfanin duniya, babu na lahira. Amma wanda ka taimaki wani, ko kai ba don Allah ka yi ba, to shi ya amfana. Amfanin da ya yi wani abu ne na ƙwarai a nan rayuwa, rayuwa ta duniya. Za ka kasance duk mitin da za a shiga da kai, mitin ne na taimako, na abin ƙwarai. Kaka yadda irin wannan mitin ne na mutanen da Allah zai yusuduna fil ardi wala yuslihu. Kaka yadda mitin ne na ya za a yi a kai hari gari kaza, ya za a yi a kashe suwa ne, ya za a yi a sabata suwa ne, ya za a yi a ɗauke dukiyar suwa ne, ya za a yi a roshe suwa ne, ya za a yi a koya masu wani shaye-shaye, ya za a yi a shigo da kakka zai irin wannan mitin ne za a yi da kai. Mitin ne wanda babu kyawu. Ga wasu da suka yi, Allah ya tura musu asiri a nan cikin Qur'ani.